Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 18. No mommy, so ki kuɗaɗen da suka rage mana su ƙare a gadon asibiti? Duk kwana fa 25,000 fa. Haba mommy, kar ki manta mun da zuzu za ta so mu zuwa.
Alhamdulillah.
Akwai abubuwan da nake son na siya mata.
A nan za mu kwana.
Me yake tunanin zai faru?
Gobe Juma'a hutu.
Za mu kwana mu tashi sai sun kuma ba mu da shi.
Mu da na bakwai.
Saboda haka dan Allah ki ce ma dakta da sauƙi ya sallame Ta kalle shi cike da so da ƙauna. Me dai Allah ya bata da kamar Majid yaro ne da kowace uwa za ta so ɗanta ya kasance kamar shi.
tambaya cin gyara.
Kasa haƙuri dai sai da ta sake rungume shi ta ce, "I love you too."
Na gode da kasancewa.
Dariya yayi a ran shi ya ce, "Wannan I love you ɗin ba take bace." A fili ya ce, "I love you more, Mama Majid. Pure heart, I love you." Su ne kalmomi huɗu da kanta ke nanata mata. Ta yi murmushi a karo na ba adadi, ta yi lamo jikin bayan motar da Falalu ke mai da su gida. Ita ma tana jin wani abu game da shi. Amma shin soyayya ce? Sai murmushi take ta yi har suka isa gida. Sai da ta tanka ta ce, "Najwa, ko dai bishara aka miki da gidan aljanna? Wannan fara'a haka?" Sai ta sa hannu ta rufe fuska saboda kunya. Cikin ikon Allah aka gwada Majid ba a samu komai ba, baya ɗauke da cutar kanjamau. Hankalin mai ya kwanta, aka sallame shi washe gari suka dawo gida. Hankalin kowa a kwance ganin Majid ya samu sauƙi. Yanzu burinta ta maka Nana a kotu. Dan ba za ta ci bilis ba akan cutar mata da ta yi. Ba uban da ya sai taɓa ɗanta ya kwana lafiya. Kuma duk inda takardun Majid suke sai an fito da su, ko da komai da ta tara zai ƙare. Bata sanar da kowa ƙudurinta ba, ta fara gudanar da burinta. Ragowar kuɗaɗen da suka rage musu har da wanda Hajiya Aina ta ba da ta haɗa ta samu lauya. Ta dangana da kotu, washe gari aka kai sammaci gidan Alhaji na kowa Abuja. Abuja. Kwance take kan cinyar mom ɗinta tana kuka mai taɓa zuciya. Daɗin ta da Marwa yake, ran shi in yayi dubu ya ɓaci. Ya rasa me ke mai daɗi. Cikin harguwa ya ce, "Ni Hajiya Mira za ta ma haka? Ni? Ni za ta tozarta? Wulaƙanta min ɗiyata ta bi ishe ta ba sai da ta maka ni kotu? Lalle Hajiya Mira da iyalanta za su gane shayi ruwa ne. Zan tona musu asiri, zan wulaƙanta su, zan tozarta su." Hajiya Sailu bare a ɓace ta ce, bayan duk halaccin da Nana ta musu, ta so ɗansa tsakani da Allah, ta zaɓi zama da shi duk da ta san ba su da komai. Ta rabu da mu ta bar daula ta bi su ta zauna da talaucin su. Amma ita ce abin ƙulla musharar da mata ƙazafi. Bayan an yaɗa a social media, yanzu kuma an kawo mana takardar sammacin kotu. Kai, cin fuskar yayi yawa, Dad, Nana kaka bar su duka. Nana shishika ta ce, "Mom, Dad, ba ruwan mai Majid, momin sa ne. Dan Allah kar ku yi mai kuma ku ba shi haƙuri ya dawo da ni, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba." Ta fashe da kuka. Lallashin da suka yi suna ba ta haƙuri cewa takwar da Majid ba za su iya dawo mata da shi ba. Kawai su mai da hankali kan kes ɗinsu na kotu. Kuma ko ta lanka sai sun ci, dan daga Lagos Alhaji na kowa zai ɗauko lauya. Port Harcourt, Nigeria. Daɗi ya ji da labarin ya iso gare shi, a fili ya ce, da iyalin na kowa da na Abba suna ganin hanjin juna, abu ya yi daɗi. Armstrong ya ce, "Shirin me kake yi?" Zai da murmusa kawai, ba kasafai yake furta abin da yake shirin yi ba, ya fi so a ga action ɗinsa kawai. A ran shi ya ce, "Zan bari su fafata a tsakaninsu, mai kuɗi shi ke nasara a ƙasar nan. Idan Alhaji na kowa ya gama da Saja Mero, ni kuma zan ci gaba daga inda na tsaya. Inda kasara su ba zai yi min wuya ba." Armstrong ya bi shi da ido. Yanda zai ke lumshe idanuwa ya san cewa wata mugunta yake kullawa. Zai ya san lungu da saƙon mugunta. Ya sake tambaye shi kan shirin da yake yi, sai zai shashantar da magana ta hanyar cewa, "Ka haɗa min zama da Rita Phillips." Da mamaki Armstrong ya ce, "Rita Phillips kuma?" Murmushin mugunta zai ya ce, "Ina buƙatar shahararre mai kwalle da za ta ɓata min da kama." Da mamaki Armstrong ya ce, "Me yasa?" Zai fashe da dariya ya ce, "Ka tsaya ka kallo gani kai kallo." Ya zaro ya shi latso wata namba a wayar shi. Ba zai iya tunanin da ya kira ta da hannun shi ba, amma yanzu da yake buƙatar hakan ta taso dole ya kira ta. Tana kwance tana dogon tunani, anya akwai asararriya a duniyar nan kamar ta? Ta banzantar da rayuwarta ta kan namiji ɗaya? Ba dan arzikin shi take son shi ba, son shi take tsakani da Allah. Tana aji biyu a France, da zai dawo Najeriya saboda son shi ta bar karatunta na can, ta dawo Uniport dan kawai ta kasance tare da shi. Ga shi bai san iskar da ta ɗebo ta ba, kwata-kwata bibi ta kanta. Tana cikin wannan tunani ne wayar ta yi ruri, kamar ba za ta ɗaga ba ta ɗaga ta duba. Ganin mai kiranta ya saka ta daka wani tsalle tare da kan waya a kunnenta. "Hello?" Muryar ta tafi kowace daɗi a wurinta ta ji ta ce, "Na'ila." Cike da shauƙi ta ce, "Zaid." Ya ce, "In, kin tuna lokacin da kika ce idan ina son wani abu a gurin ki in faɗa miki?" Da sauri ta ce, "Eh, ka gaya min ko mene ni kuma zan mallaka maka shi a yanzu take." Ya murmusa kamar tana gaban shi ya ce, "Wani yana da ɗan rikitarwa." Ta ce, "Kakka damu, zan yi maka ko menene." Ya gaya mata abin da yake so ta yi mishi. Ta ɗan yi jim ta ce, "Idan na maka haka zaka aure ni?" Kai tsaye ya ce mata, "A'a, amma zan ji daɗi idan kika min haka." Ta ji ba daɗi. Ta so ta ce ba za ta yi abin da yake so ta yi ba, amma tana son Zaid, farin cikinsa shine farko. A hankali ta ce, "Shikenan zan yi." Murmushi ya ce, "Da kyau, to ki zo yanzu." Ya kashe wayar. Naila ta jima a zaune tana mamakin izza da nuna isa irin ta Zaid. Ita za ta mishi abu amma babu ko na gode. Tashi ta gyara jikinta ta fita don zuwa gidan Zaid. Kano. Tun sallaman Majid daga asibiti suna zaune lafiya da junansu. Saboda Majid Mumina kawar da kai ba ta kyara da tsangwaman Najwa. Bayan idan shi tana hararta da hantararta. Tun a asibiti Najwa bata sake bari sun keɓe da Majid ba. Sai dai in sun haɗa a falo, shi ma gaishe shi take yi ba tare ta kalle shi ba. Saboda wani irin kunya da yanayin da take jin kanta a duk lokacin da suka keɓe da Majid. Da daddare za su haɗu ga baki ɗaya su ci abinci, Mummy ke dafawa.
Bakin cikinta da dafa abinci Najuwa ta ci. Da ta lura Najuwa ba ta son kifi, sai ta dinga yin abinci da kifi. Najuwa ko da ta ga abinci da kifi sai ta ƙi ci, sai ta ce ta ƙoshi. Sai Majid ya ce, "Me kika ci? Bari in dafa miki indomie." Sai Mummy ta ce, "Haba, ba ta dafa da kanta, za ta fi jin daɗin ta ko Najuwa?" Sai ta gyaɗa kai ta shiga kicin ta dafa indomie ɗinta. Musin ya ce, "Yayin Najuwa, me zai same ki in kika ci kifi?" Ta yi murmushi ta ce, "Rashin lafiya zan yi." Musin ya kalli Momi ya ce, "Momi, ki daina abinci da kifi. Ya Najuwa za ta yi rashin lafiya idan ta ci kifi, kin ji Momi?" Duk suka gafe Momi da ido suna jiran me za ta ce. Yaƙin dole ta yi ta ce, "Na bari." Har ran Majid ya ji daɗi. A ranta ko ta aina sai ta sa kifi yanda Najuwa ba za ta gane ba, ta ci ta ga me zai faru da ita. Yarinya su shegen iya yi, wai ba ta iya cin kifi. Washe gari da rana ta yi abinci da man kifi, ba za ka gane ba in har ba gaya maka aka yi ba. Sun haɗa baki ɗaya za su ci abinci, cokali biyu kaɗai dai ta ji numfashinta ya fara ɗaukewa. Majid ya fara lura da ita. "Najuwa, lafiya yake kuwa?" Duk hankalinsa ya dawo kanta. Cikin shishika take cewa, "Abincin kifi." Majid ya tashi da sauri ya tsaya ruwan juice ya bata ta sha. Musin cikin ɓacin rai ya ce, "Mummy, kin yi abinci da kifi?" Baki na rawa Mummy ta yi ƙarya ta ce, "A'a, ban yi ba, da kun gani ai." Ya Maji, mu tafi asibiti, cewa Ziyada. Dadi ya ce tana buƙatar kulawar gaggawa. Kamar za ta shiɗe ta fara magana a hankali. "Ɗanyen tumatir za ku bani." Majid ya ce, "Me kika ce?" Da kyar ta maimaita. Da gudu Ziyada ta shiga kicin ta ɗauko ɗanyen tumatir guda biyu. Majid ya amsa a hannun Ziyada. Da bakin shi ya fasa tumatirin ya kafa mata a baki. Ya juye mata ruwan tumatir ɗin a baki ta dinga tsotsa. Haka ya fasa ɗin ya juye mata. A hankali hankali numfashinta ya fara dawowa daidai. Dadi ya ce, "Mu je asibiti." Ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce, "A'a Dadi, na samu sauƙi." "Kin tabbata babu wani abu?" "Dama idan haka ta faru da ni, tumatir mama na take bani, da na sha sai in dawo normal." Hajji ta jinjina kai ta ce, "Haka fa mutum zai ji bai san wannan abincin, kamar Sada shi ma bai san kifi." Dam gaban Mere ya faɗi. Ya aka Hajji ta iya furta sunan Sada? Hakan na nufin ta iya tuna shi? Shin Abba ma ya tuna? Kafin kowa ya fahimci abin da Hajji ta ce, Momi ta ce, "Bari a dafa miki indomie, Najuwa." Duk da sun yi mamakin saurin canjin da suka gani tare da Momi, amma ba su ce komai ba. Najuwa ta ce, "A'a Momi, bari sai an jima. Yanzu ba ɗanɗano a bakina." Ta tashi ta wuce ɗaki, duk suka bi ta da ido. Majijji yake tamkai ya bi ta, duk ya biya damu. Wannan shi ake kira da reshe ya juye da mujiya. Ta yi don ƙuntatawa Najuwa, gashi ta ƙare da ƙuntatawa yaranta, don har fuskar Zaini ta karanci damuwa. Hajji ta yi ja ta ƙara kyau abinta, tana samun kula yadda ya kamata. Duk da Momi bata gama sakewa da ita ba, amma jikokinta na son ta. Dan har Zaini na zuwa ɗakin ta zauna, ta dinga jin firarsa da Ziyada in kaɗai ce ya ishe ta. Zinat ce dai ba ruwanta da Hajji da Najuwa. Jiya ma ta Aina ta kama Hajji garan abinci, tuwon shinkafa, miyan kuɓewa ɗanye, sai farfesun ganda. Hajji ta shi ma Aina albarka. Abin da ya kashe mai ganin duka yaran gidan sun ci abincin Hajiya Aina. Bakin ciki kamar ya kashe ta. Wasan kuya da suke da Najuwa ya fara damun Majid. Aika Musin ya yi ɗakin Hajji ya ce, "Ka karɓo min wayan yayan Najuwa." Da ya san mata da saƙon, ta tashi ta ɗauko wayar ta bashi. Wayar da tunda aka siyo ta bata saka ta yi caji ba, ta saka ta a durowa. Ba kwanciyar hankali lokacin Majid na asibiti balle ta kira mama. Ta so kiran su yau, amma ta san ba kuɗi kuma ba za ta iya roƙon kowa ya sa mata kuɗi a waya ba. Majid ya dubo ya ga bata yi komai da shi ba. Waje ya fita ya mata rijistar layin, ya saka mata katin 1,500. Yi mata saving ɗin namba duk 'yan gidan. Hatta WhatsApp sai da ya mata login. Ranar Litinin, yaran sun tafi makaranta, Dadi ya fita ya buga bugan shi. Mummy ma ta fita wurin lauyanta. Har yau bata sanar da su Majid cewa ta kai su Nana kotu ba. Ta bari sai ana gobe za a shiga kotu sai ta gaya musu. Dan yadda kansa sa ta janye karar. Zainaba kamar kullum tana ɗaki tana kwance. Hajji ita ma tana ɗakin tana cin casbi. Ziyara kuma Majid ya tafi kai ta makaranta, kasancewa yau za ta fara karatu a Northwest University. Najwa ta ɗauki wayarta ta zagaya boys quarters, ta ja dogon numfashi kafin ta furzar. Dialing ɗin namba Papa ta yi, ringing uku ya ɗauka. India. Kafa shi da sauƙi suna da asibiti ba a sallame su ba, duk abubuwan duniya ya dame su ya ishe su. Kowannen su ƙarfin hali kawai yake yi don ƙarfafa ma ɗan uwan shi gwiwa. Suna zaune a ɗakin gadon asibitin jugum, wayar Papa ta yi ƙara. Juna take a caji, mama ta tashi ta cire wayar daga caji. Tana ganin namba +234, location ɗin da ya nuna Najeriya ne. Ta yi sauran ɗauka ba tare ta miƙa wa Papa wayar shi ba. "Hello Najwa." Zumbur Papa ya tashi, shi ma yana kiran Najwa. Mama na jin hucin numfashinta a kunnenta. Ta yi amanna murmushi Najwa ke yi. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama." A tare suka fashe da kuka, na aka shiga labarin yaushe gamu. Kano, mama ta ɗauki wayar. "Hello Najwa." Hawaye suka fara sintiri a idon Najwa. Yanda mama ta yi magana kamar dama tuntuni wayar ta kaɗai suke jira. Ban san kowaye ba, amma tana ɗauka ta kira sunanta. Cikin da ɗauki ta ce, "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, na san na saka ku a cikin damuwa. Ku yi haƙuri, wallahi abubuwa da dama ne suka faru, shi yasa kuka ji ni shiru. Dan Allah mama, ku yi haƙuri." Kuka mama ta fashe da shi, tana jin kukan har ranta. Mama ta ce, "Najwa, kina lafiya? Ina fatan lafiya ke kalau, ki gaya min diyata." "Ina lafiya mama, ina papa?" "Yana lafiya, sai dai ji an karɓe wayar. Hello Najwa." A hankali ta ce, "Papa, kana lafiya? Kana kula min da kanka da mama ko? Ku yi haƙuri na baku ba tare da na gaya muku ba, na san kuna cikin damuwa. A airport ne na rasa komai nawa." A nan ta labarta musu abin da ya faru, suka jajanta mata. Abu bai daɗi ba. Mama ta ce, "Najwa, kina ina yanzu?" Najwa ta ce, "Ina Kano."
Ba wai dan sun tuna Kanan ba ta ce, "Kano ina gidan ma?" Gidan su Majid da Ziyada. Shi Majid ne ya taimake ni. Papa ya ce, "Amma fa ki kula sosai Najuwa. Za mu yi ƙoƙarin ganin yadda za mu turo miki kuɗin jirgi ki dawo India. Kin daɗe ba ki tare da mu, ba za mu iya ci gaba da haƙuri ba." Baki na rawa Najuwa ta ce, "Papa, ya zai ɗin fa? Ban ma fara fita neman shi ba fa. Papa, ku ɗan ƙara min lokaci don Allah, ina son in nemo ɗan uwana. Haba, na sha wahalar da ba zan bari wahalar ta tafi a banza ba tare da na haɗa ɗan uwana ba." Mama ta yi karaf ta ce, "Wahala Najuwa, wace iri? Me ya faru da ke? In ce da kina lafiya." Ta katse da sauri, "Mama, dan Allah karki da hankalinki, ban sha wata wahala ba fa. Kawai ina nufin bai kamata in sare daga nan ba bayan abubuwan da suka faru. Ina ji a raina na kusa ganin yayana. In nace zan dawo yanzu ai komai ya tashi a banza kenan. Bayan haka kuma me ya kawo ni Najeriya dan nemo dan uwana? Dan haka ba zan tsaya tun yanzu ba. Mama, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku taya da addu'a, ba zan dawo Indiya ba sai da yayana. Ban san ta yaya ba, amma a raina ina jin na kusa ganin sa. Wannan namba ta ce, za mu dinga magana lokaci zuwa lokaci. Sannan kuma ina buƙatar kuɗin da kuka ce za ku turo min, kun ji? Ina son ku sosai mama da papa. Na yi kewa ku." Bata bari sun yi magana ba ta katse wayar, daɗi ya rufe ta, sai ta ji kamar an soke mata wani nauyin shekara da shekaru. Ta yi magana da mahaifanta, farin cikinta suna lafiya, ba abin da ya same su. Yanzu za ta jira su turo mata kuɗi ta fara binciken yayanta. Ta koma ƙasar zauna babban family guda ɗaya. Ta share hawayenta tana juyawa za ta gani. Mutum da ya tsaye da hannayen shi birin guma a ƙirjin shi, da alamu duk maganar da ta gama yi a waya da mahaifanta akan kunnuwan shi. A ran shi ya ce, ta min ƙarya, ta zo Najeriya neman yayanta ne. Me yasa za ta min ƙarya? Ba ta yadda da ni ba ne? Iyakar ruɗu Najuwa ta shiga, tuni jikinta ya fara rawa. Bude baki ta sake yi da niyyar yin magana, ya katse ta ta hanyar cewa, "Shh, Pure Heart, kar ki ce komai." Idan ta kifta su biyu, kasalance ta ce, "Na yi maka ƙarya, ka yi haƙuri, zan gaya maka." Girgiza kai ya ce, "Kowa yana son sirri, don haka kima ina mutunta sirrinki. Musamman lamari na ahalinki, so karki da ba sai kin gaya min ba, na fahimce ki." Ya juya bayan ya saka mata murmushi mai sanyi. Har ya fara tafiya ta girgiza kai ta bayan shi tare da cewa, "Na zo neman yayana ne, tunda nake ban taɓa ganin shi ba." Cika miji ta tsaya kafin ya juyo. Cikin yanayin da ya fi kama da rashin yadda ya ce, "Me?" A hankali ta tako har gaban shi ta ci gaba. "Asalin iyayena 'yan Najeriya ne, ban san dalilin su na komawa Indiya ba. Kafin tafiyarsu sun bar yayana da yake makaranta, kuma sun kasa dawowa gare shi. So an haife mu a Indiya, na girma a Indiya." Mijin cikin rashin fahimta abin da take cewa ya ce, "Ban gane ba Pure Heart, me yake cewa?" "Iya sani na mahaifana na son zuwa Najeriya neman yayana Zaid, sun rabu da shi yana da shekaru 11. A duk lokacin da suka yi niyyar zuwa Najeriya wani tsautsayi sai ya faru da su, har su kasa zuwa. A kullum mama na cikin kuka take, muna da komai amma rashin ɗan uwana yana sa ta cikin damuwa. Farin cikin ta ragagge ne saboda rashin shi." Majid ya shiru yana nazarin maganganun ta kafin ya ce, "Me ke nufi da ba za su iya zuwa Najeriya ba?" Dogon numfashi Najwa ta ja kafin ta saki ta ce, "Abin na da ban mamaki, tun barin su Najeriya suka mance komai. Ba sa iya tuna komai, ko garin da suke sun manta. Sun dai san su 'yan Najeriya ne kuma sun bar ɗansa a makarantar kwana." Kan Majid ya nauyi da zafi, a hankali ya furta, "Sihiri." Da sauri Najwa ta ce, "Exactly, haka Aisha ta faɗa min. Maybe wani da yake kyashin su yi musu wani abu." Majid ya ce, "Komai mana iya faruwa." Najwa ta gyaɗa kai, ta lura ya fahimce ta. "An haife ni na tashi a India." "Ta aka kika iya Hausa?" Ta murmushi ta ce, "Na tashi na ga su mama na Hausa. A gida yana matuƙar wahala mai Indiyanci ko Turanci." Majid ya murmusa ya ce, "Ba su manta al'adarsu ba." Murmushi ta sannan ta ɗan canza fuska ta ce, "Tunda na yi wayo nake ganin hawayen mamata ta dalilin rashin ɗan uwana. Alwashi na ɗauka sai na zo Najeriya sai na share mata hawaye, sai na nemo yayana. Ba dan na san ta inda zan fara neman shi ba. Ban san inda zan dosa ba wurin neman shi. Ƙuduri ɗaya ne a raina, zan nemo shi, zan gan shi, sai dai in baya raye. Ko ta halin ƙaƙa da izinin Allah." Ta share hawayen da ta fara kafin ta ci gaba da magana. "Ka yi haƙuri, na maka ƙarya. Ban san wa zan yarda da shi ba ne. Rana ta farko a Najeriya na game da babban tashin hankali. Kai shaida ne. Ina tsoron kawai ne ya amfani da ban san kowa bai mun mugun abu. Maybe saboda ni ba kuwa ce ko wani abu. Amma ka yarda da ni, na niyyar gaya maka gaskiya. Yanzu ina iya cewa bayan mama da papa, kai ne mutum da farko da na fi yarda da shi a duniya." Yi murmushi mai nuna jin daɗi sosai game da maganar ta ta ƙarshe ya ce, "Na fahimce ki sosai Pure Heart. Farkon haɗuwar mu na ga wautarki, har yanzu ina ganin wautarki. You are so innocent and naive. So may call it stupidity. Zan iya ce mai ke so kuwa ce. Ina nufin menene a cikin hankalinki da zaki ɗauki waya ki ba wanda baki taɓa gani ba? Wa zai dai ba wani akwatin shi da ke da muhimman abubuwan da ya tafi da shi da sunan wai zai kai mota? Eh?" Suka yi dariya gaba ɗaya. Ya ci gaba. "Saboda haka Hassan da zaki sami yayanki, ni zan zama yayanki, kuma zan kula da ke, kuma zan kare ki da iyawata. Zan taimake ki da iya iyawata, kuma da yadda Allah zan sada ki da iyayenki, kuma zan taya ki neman yayanki. Kuma zan kalle shi cikin idanu in taya shi murnar kasancewar ki kanwar shi. Kuma zan ba shi haƙurin rashin kasancewar ku tare dan ba za ku kasance tare yadda ya kamata ba. Saboda ni zan ɗauke ki in kai ki gidana." Hannunta ta sa ta rufe fuskarta. Ya ce, "Pure Heart, ɗago ki kalle ni." A hankali ta ɗago. Ya ce, "Ina ce yanzu ba 'yar Ghana ba ce wacce za a yi wa auren dole." Ta yi dariya ta girgiza. Ya ce, "Okay, yanzu sai mu nemi ɗan uwanki da sauri da sauri ko dan shi zai bani aurenki. Me sunan shi?"
Dariya ta ce, "Zaid, Zaid Sada." A ran shi maimaita suna, a fili ko ya murmushi ya ce, "Okay, za mu nemo Zaid Sada." Ta yi dariya ta ce, "Ta yaya?" Ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Da gaske ban sani ba, amma mu je zuwa." Ya gaba ta bi shi a baya. Tana jin Majid har ranta. Lagos. Sun kawo decision, wannan ne karansu na ƙarshe. Well, maybe ya gama karance mana yi plan ɗin shi. Ta amince za ta bi shi Kano har tsawon kwanakin da yake so ta zauna. Sai da suka fara zuwa Lagos, inda zai haɗu da Rita Phillips. Ranar appointment ɗin shi ya shiga office ɗinta. Rita ta ji daɗi matuƙa, irin wai mutum kamar zai da Sadam Audu ne a office ɗinta? Wannan babbar karramawa ce. Sai da ya karanta mata irin makeup ɗin da yake so. Ta jinjina kai ta shaida mai makeup ɗin awa 8 ne, sai an ɗauki awa 8 ana yi. Ya ɗan bata fuska, bai san zama, amma in zaman zai cimma burin shi to zai yi haka. So ta ce yaushe za a fara makeup ɗin? Ya ce zai kira ta, amma in za a yi makeup ɗin sai ta zo Kano, kuma maybe a rana ɗaya za a yi makeup ɗin sau biyu. Ya danganta. Kuma yana da buƙatan a duk lokacin da yake son makeup ɗin ya kasance tana garin Kano. Bai damu ba in za ta kashe appointment ɗinta, kawai ta hau jirgi ta zo Kano. Maybe zai ɗauke ta ne haya har ta gama mishi aiki. So ya bata umarnin ta yi lissafi gaba ɗaya har da kuɗin masaukinta. A ɗan tsorace ta kalle shi ta ce 4,300,000. Zai miƙe tsaye ya ce, "Rita Phillips, sai mun haɗu a Kano." Ya juya ba tare da ya sake cewa komai ba. Ta bi shi da ido, to me hakan ke nufi? Ya amince zai biya ko bai amince ba? To ya ce sai sun haɗu a Kano. Yana nufin sai ta zo yi mai makeup ɗin kenan. Kai, wannan akwai izza. Kano. Aliyu AA ne yan fashi suka kama shi a hanyar shi ta zuwa Wudil, cewar Majid da ke sanar da su Momi. Momi ta zumbur ta ce, "Kai, subhanallahi. In ce da ba su mai mugun abu ba ko?" Majid ya ɗan ɗaga kafaɗu ya ce, "Abin mamaki ko sata ba su mai ba. Kawai da wai sun karɓi wayar shi ne sun mai formatting ɗin komai." Dadi ya ce, "Da sauƙi tunda ba su yi mishi komai ba. Ka je ka gan shi ko?" Majid ya ce, "Eh, na je, daga can nake yanzu." Momi ta lula duniyar tunani kawai ta ce, "Alhaji na kowa ne turo mishi barayin nan." Duk suka bi ta da ita ta ce, "Haba, ga abu a bayyane, Alhaji na kowa ne. Ya za a ce ‘yan fashi su tare ka su karɓo ka su maka wiping ɗin komai? Su maida maka wayarka ba tare da ko dunguran maka kai sun yi ba. Wallahi saboda kawai wannan recording ɗin ne." Dadi ya ce, "Maryam, ki tsarkake tunaninki, kila ba haka ba ne. Maybe wani abin da suke nema daban." Mera ta ce ita dai tana tabbacin Alhaji na kowa ne ya yi aikin nan, saboda recording ɗin nan. Su Dadi ba za su gane ba dan ba su san wainar da ake toyawa ba. Saboda an kai mai sammaci shi yasa yake neman hanyar da zai salwantar da duk wata shaidar su ko dole ta yi taka tsantsan. Kawai dai su haɗu a kotu, sun yi nasarar ƙwace na hannun Aliyu, amma ita ba za ta bari ba. Bari ta kira lauyan ta tura mai komai ta fanjimi fanjimi kawai. Bayan kwana 2, kullum sai sun yi waya da su mama, ta saka beri ta nuna mata namba Aisha, suna chatting sosai, ta ba ta labarin abubuwan da suka faru da ita bayan rabuwarsu. Aisha ta ce, "Ai na gaya miki, yanzu ya kamata ki ƙara kula sosai, ki kula da kanki." Nan ta sake ba ta shawarwari. Kwana 2 tana cikin walwala, ba ita kaɗai ba, duk ilahirin familin Abba Abu ba su da wata matsala. Kwana 2 suna zaman su lafiya. Ina ma wannan farin cikin dawwamamme ne. Ina ma su kasance haka har ƙarshen rayuwarsu, ba su da wata damuwa, ba su da wata matsala. Kullum mutum ke kai Ziyada makaranta ya ɗauko ta, da Musin ya dawo makaranta zai rugo da gudu wurin Najwa, wai ta koya mai homework. Za ta karɓa ta nuna mai inda bai gane ba, sai ta tura shi wurin Ziyada. Ita kuwa Zinat ta fi ƙarfin Najwa ta koya mata homework. Haka take damun Dadi koya miji su koya mata, dan ta san ko kallon ta Ziyada ba za ta yi ba. Kamar mara gaskiya, Mummy na fita da mota ya sallama ɗakin Hajju. Hajju ta ce, "Abdallah, haka dawo daga kai Ziyadatin makaranta?" Ya ce, "Eh Hajju, je kake zaki ara mu za mu dan fita." Hajju na lura da Najwa, tunda miji da ya shigo ɗakin bata da sauran sukuni. Hajju ta murmusa irin yadda manya ke yi ta ce, "A dawo lafiya." Najwa ta yi kamar bata ji me take cewa ba. Sai da Majid ya ce, "Mu je ko Pure Heart?" Kanta a ƙasa ta tashi, dama akwai hijab a jikinta, ta ce, "Na je." Hajji ta dariya ta ce, "Ba Hausa, kin tafi zaki ce ba na je ba." Suka yi dariya. Kasancewar Dadi ya fitar da ɗayan mota ya sa Majid tsira musu keke napep. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Kin taɓa hawa?" Kai ta gyaɗa mai. Ya ce, "Oh, haka ne fa. Tuk tuk kuke ce mai a India." Murmushi kawai ta yi, ya ce, "Pure Heart, ki dinga buɗe baki kina min magana, kin ji?" Ta ɗan turo baki, ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau?" Ta sa hannu ta rufe fuska. Ya dariya ya ce da mai adaidaita sahun, "Rijiyar Zaki za ka kai mu. Ta wurin Islamiyyar Malam Sanda." Suka shiga suka fara tafiya. Shiru shiru ba wanda ya magana, sai Majid ya ce, "Baki ce ina za mu ba." Ta shiru, ya ce, "Ina jin ki." A hankali ta ce, "Ai na yadda da kai." Murmushin jin daɗi yayi. Daidai Islamiyyar suka tsaya, ₦500 ya ciro ba mai adaidaitan. Ya ce, "Jira ina zuwa." Gida mai kai tai, ya gaba ta bi shi da ido. "Assalamu alaikum," Majid ya sallama a gaban shago. Wani ɗan dattijo mai sanye da alkyabba fara da carbi zungure da ya amsa mai da, "Wa alaikum salam, bismillah Majid." Majid ya ɗan sunkuyar da kanshi don ƙofar bata da tsayi ya shiga. Bayan sun gaisa, Malam Sanda ya ce, "Sai dai ban gane ka ba." Majid ɗan murmusa ya ce, "Abdulmajid ne na wurin Alhaji Abba Abu." Malam Sanda ya faɗaɗa fara'arsa, "To to, Abdulmajid ne? Haka kuma ka zama magidanci? Rabona da kai tun da ka zo min ban kwana zaka tafi makaranta Turai." Majid ya murmusa ya ce, "Gaskiya ne, an kwana biyu." Nan suka sake kwasa wata gaisuwar. "Allah gafarta malam, tare nake da wata a waje. Mahaifanta na tare da wata matsala. Haifafun Najeriya ne, amma ranar tsaka suka haɗa kayan suka bar ƙasar.
Yanzu ba sa iya tuna komai game da Najeriya, ko garin da suke ba za su iya tunawa ba. Kuma duk ran da suka yi shirin zuwa Najeriya, insha Allah sai wani abu yayi sanadiyar rashin zuwansu. Shine nake son in akwai taimakon da za a iya yi. Malam Sanda ya ɗan yi shiru can ya ce, "Shigo min da yarinyar." Majid ya tashi ya fita. Tana nan rakuɓe ya ce, "Pure Heart, ki shigo, mun zo wurin malam ne. Zai miki tambayoyi, ki bashi amsa, kin ji? Ki yadda da ni, komai zai tafi daidai insha Allah." Ta biyo bayan shi suka shiga shagon. Kusa da Abdulmajid ta zauna, ta gaishe shi. Malam Sanda ya dinga yi mata tambayoyi tana bashi amsa iya saninta. Malam Sanda ya kalli Majid ya ce, "Kurciya ce aka yi musu." Majid ya ce, "Kurciya?" Malam ya gyaɗa kai alamin eh, ya ce, "Kurciya ce. Ana yin shi ne a lokacin da ake so a nisanta mutum da wani wuri ko a musu fararraku, ma'ana a musu katanga. An shiga tsakaninsu da mahaifarsu, ‘yan uwa da abokan arziki. Yana iya yiwuwa wani ke hasar da su ko ƙyashin su." Kan Majid ya yi zafi yana mamakin mutanenmu. Ta ya za a yi mutum ya kasance mara imani haka? Sai ji ya kyamaci hasada a zuciyar shi, ya kyamaci mai hali irin na hasada. Majid ya ce, "Malam, yanzu me ya abin yi?" Malam Sanda ya dan muskuta ya ce, "Addu'a, addu'a za mu. Da ikon Allah, da yadda Allah sihirin zai karye. Gila ya kaikai kuma kan mashekiya, ma'ana abin ya koma kan wanda ya musu. Ni da ɗalibai na za mu sauke Alƙur'ani mai girma har lokacin da za su bayyana. Ba za mu iya ba sai ran da suka iya tuna koda sunan garin su ne. Yayin da kuma da yadda Allah, inda yana cikin ƙasar Najeriya, in har da ransa, da izzar Allah zai bayyana kanshi a duk inda yake. Kar ku samu zuciyoyinku komai, ikon Allah ya wuce tunaninku. Da ikon Allah zai bayyana yayinta a mace ko a raye." Ya ƙara da faɗin su masu dage da addu'a. Ƙarfin addu'a zai bayyana su duka. Majid ya hau godiya, ya ciro ₦5,000 ya ba malam. Malam ya girgiza kai ya ce, "A'a Abdul, ɗauki kuɗinka. Taimako ne aka wasu ma bare kai?" Majid ya girgiza kai ya ce, "A'a, kar mu yi haka da kai malam, sadaka ce. A sayo masu sauka ruwan sanyi." Malam ya murmushi ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a dace. Najwanatu, Allah ya bayyana miki yayanki, Allah ya sa mahaifinki su ci galaba kan masu son ganin bayan su." Duka tare suka amsa da amin. Alhamdulillah. To, ɗin tsakar gida. Mu yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 19. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.